أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da zuriyarmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Dukkan wani abun da Allah yake ba wata al'umma da ya da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da Allah ta'ala yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ta'ala ya tunkuɗe mana daga ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 14 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah. Kuma yau za mu tashi akan sura ta uku daga cikin jerin gwanon surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratu Ali Imran. Jiya da ikon Allah mun kammala Suratul Baqara. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. In akwai tambayoyi sai a fara da su ko? Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma gafarta wa iyaye. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, dangane da maganar jingina, idan aka bayar da jinginan gona, shin mutumin da aka ba wa jingina zai iya aikatawa, wato ya noma ta? Allah ya saka da alkhairi. To, abin da ya shafi jingina in aka ba wa mutum, na farko ya dace ya zama akwai yarjejeniya lokacin kulla jingina din cewa za ka iya aiki da wannan kadara da za a baka.
Idan muka duba cikin As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 4, namba na 353, yana cewa yarjejeniya da aka kulla lokacin yin jingina shine ake kula da shi cewa za a yi aiki da abu ko ba za a yi aiki da shi ba. Wannan yarjejeniyar da aka kulla ita ce muhimmiyar abu. Idan an kulla a yarjejeniya za a yi aiki da abu, to aiki da abun ya halatta. Idan ba a kulla ba, baya halatta. Kuma ya kafa hujja hatta da hadisi na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai a cikin sunan nasa, cikin Musnad nasa, hadisi na 20,172, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa la yahillu malim ri'in muslim illa bi tibi nafsin min, cewa baya halatta wata dukiya ko wata kadara ta musulmi a more ta har sai akwai yadda da amincewa daga gare shi. To da wannan sai aka ce amincewa din shine sharadi. Wannan fahimta akan ta sahabi Abdullahi ibn Abbas yake radiyallahu an, akan ta Abdullahi Ibn Umar yake radiyallahu an. Amma wasu malamai kuma suka kara da cewa ba a so idan jinginan ya zama na kuɗi ne da kadara a yi aiki da ita, sai dai in na kadara da kadara ne. Misali, kana da motar ka tsohuwa ce, kana so ka tashi daga nan ka je ka Adamawa, za ka je maybe gaisuwan yan uwa. Mota ba ta je can ba, amma akwai abokinka motar za ta je. Sai ka ce da Allah ina son in karɓi jinginan motar ka in baka tawa, ka ba ni ikon na je in yi gaisuwa na yan uwa na Adamawa ko a Taraba ko a Borno ko a Gombe ko Bauchi, ko in tafi Ogun ko kuma in tafi Kwara da gaishe su in dawo. To a nan kaga kadara da kadara ne. A nan sai suka ce za a iya yi. Amma in na kuɗi ne, mafiya yawan malamai sun kyamaci yin haka. Dalili shine suna ga dukkan kuɗi da aka bayar a matsayin bashi sai jawo fa'ida, wannan fa'idan na iya zama riba. An fahimta da kyau? So ai in kuɗi ne da kadara, suka ce to ai kuɗin da aka bayar an ba da shi a matsayin bashi ne, sai ka karɓi wata kadara ka ajiye a matsayin jingina bai ko a kawo maka. To in ka more abin bayan kuma za a da maka da kuɗin ka daidai wa daida, to ya zama kenan wannan moran da kai ya zama kamar riba ne akan kuɗin da ka bayar. To akwai malamai da ke da fahimtar wannan, wanda hatta cikin Mudawwana an yi magana mai tsawo akan matsala din. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimaki malam. Amin ya hayya qayyum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. Amin ya hayya qayyum. Ya kuma ji ɗan iyaye. Amin ya hayya qayyum. Mutum ne ya kwanta sai yayi mafarki, to da ya tashi ba shi da ruwan wanka, amma yana da ruwan da zai ishe shi alwala, to malam yayi zai yi? Idan ruwan alwala ne kuma ya tashi da janaba a jikinsa, ai ba zai yi alwala din ba. In yana da ruwan da zai ishe shi, abin da ke sa a yi taimama daman biyu ne: ko rashin ruwan da zai isa wanka, ko kuma rashin lafiyar da za a yi wankan. Waɗannan su ne manyan dalilai biyu da ke sa a yi taimama: in ma rashin ruwan da za a yi wanka, ko kuma me? Ko kuma rashin lafiyar da ba zai ba da ikon a taɓa ruwan ba. A nan shi yasa ake taimama. So hukuncin da ke kanka shine taimama. Ga aya nan mai tsawo ko da cikin Suratul Ma'ida, aya ta 6, farkon ta, ya ayyuhal ladina amanu idza kuntum ila salah, har zuwa daidai kan Allah ta'ala da ya ce magana da ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Kaga wannan ɓangaren aya na 6 ke bayyana cewa an baka ikon kayi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Mafhum? Tayyib. An baka ikon kayi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Sannan bayan wannan ga hadisin Ammar bin Yasir radiyallahu anhu wanda yake mashhuri, inda yake fatawa shi ma da shi bayan fiyayen halitta ya karantar da shi, hadisin Muslim, hadisi na 368, da janaba ta kama shi ke cewa fata marraftu kama ta tamarrabu dabba fi sa'id, sai na yi burgima a cikin ƙasa kamar yadda akuya take yi, na yi ta burgima kamar yadda jaki yake a cikin ƙasa. Ya ce bayan na zo sai na gaya fiye halitta ga janaba ta kama ni, sai dai ijtihadi kawai, sai ya faɗa kayan sai ta burgima tsirara a cikin ƙasa shi kadai a jeji. Bayan ya gama, manzo Allah ya ce innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza. Sai manzo Allah ya bugi ƙasa da hannayensa biyu, Ya bubbuge su, ya ce ka shafi fiskarka da kuma tafin hannayenka. Kawai fiska da hannu, in kai wannan kayi taimama ta ishe ka kai sallah. Wannan shine abin da yake kanka a shari'a insha Allah ta'ala, shine sai ka yi taimama, ba wai ka yi alwala kuma da ruwan kai sallah ba. Janaba ba za ta bari ka yi alwala din ba. So abin da za ka yi, tunda ruwan ba zai isa ba, sai ka yi wannan. Amma kuma hadisin Ammar din akwai ruwaya da ya kawo cewa da Imran bin Husayn, ruwan kofi ɗaya idan ka samu zai ishe ka wanka. Mafiya yawa ruwan da muke alwala da shi na al'ada yana isan mutum ya yi ne ya yi wankan janaba. Ruwan al'ada yana isa a yi wankan janaba. Yanzu dan butar da muke ɗauka a shiga da ita matsayin ma tsuguni a tsuguna, me yasa ba za ta yi wankan janaba ba? Me yasa ba za ta yi ba? Mu mun saba yin wanka ne da ruwa da yawa, ko mu zo muna alwala mu bar ruwa ya ta zuba, mutum before ya kammala alwala ya zubar da ruwa kamar rabin bokiti. Wannan duka almubozanci ne da ba da shi ba a shari'a. Ruwan duk yawansa ana so ka yi taltalinsa, saboda shi da kare na a wajen wani aiki ne. Yasa manzo Allah yake gaya sabon sa cewa akwai almubozaranci a ruwa, ko a bakin kogi kake, ko a bakin kogi kake, akwai abin da in kai da ruwa kai almubozaranci. So da haka kar mu ga ruwa a raha sai mu ce mu za mu yi abin da muke so. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, kula ga wannan abin da ke tabbata a sunna a daidai wannan shine a yi iya ƙoƙari a yi ne. Na'am, a yi taimama. In kuma ruwan akwai shi wanda ya kai ka yi alwala, ka duba me yasa ba zai isa ka yi taimama ba. Ni dai na san akwai buta wacce take koda karama ne a cike da ruwa. In dai ba wai ka fi ni kattanci iri na ba, ni na san za ka yi wanka da ita, sai dai in kai babba ne mai babban jiki irin su Alaramma. Amma in dai irin mu ne ɗan ƙanana, ba abin da zai hana ka yi wannan. Maybe idan ka kai irin su aramma ne, to a nan kuma ban san me zai ishe ka ba, sai su suka san me zai isa. Amma mutum da bai da auki iri na, gaskiya wannan zai iya wadatarwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So insha Allah ta'ala yau za mu tashi akan sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani, wato suratu Ali Imran insha Allah ta'ala. Jiya mun kammala Bakara. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Ya karanta mana daga aya ta farko zuwa aya ta 9. Ana ruwa, Allahumma sayyiban nafi'an.
Amin.
Allah ya ba mu ruwa mai amfani. A suratu Ali Imrana sura ce da ke da ayoyi guda 200. Bakara ta fita da ayoyi 86, saboda a Bakara akwai aya 286, a Ali Imran akwai aya 200. So za ka Bakara ta fita da aya 86. Suratu Ali Imran tana daga cikin surorin da suke da falala na musamman. Akwai hadisi riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 805, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ke cewa yu'ta bil qur'ani wa ahlihi yawm al qiyama taqdumuhu suratul baqara wa suratu Ali Imran. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce gobe kiyama za a zo da Qur'ani gaba ɗayansa, sura 114. Na'am. Baya ga wannan, da waɗanda suke karanta Ƙur'ani ma'abotansa, ni da ku Allah ya samu a cikinsu. Za a kawo su a filin kiyama, ga Ƙur'ani ga ma'abota Ƙur'ani. Za a musu tarba na musamman a filin kiyama. A lokacin da za a zo da Ƙur'ani da ma'abota Ƙur'ani, to suratul Baqara da suratu Ali Imrana su za su jagoranci Ƙur'ani da ma'abota Ƙur'ani da. To kaga kenan wannan ai daraja ce mai girma wa suratu Ali Imran. Shi Qur'anin kansa da ma'abota Qur'ani a filin kiyama, suratul Baqara da Ali Imran za su jagorance su. So wannan shine babban abin da ya tabbata na falala ga suratu Ali Imran. Sai kuma ayoyinta na can ƙarshe, inna fi khalqi samawati, wanda in mun je kai insha Allah ta'ala za mu yi magana akai. Allah ta'ala ya taimake mu. Ita ce sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani. Mun yi magana akan bismillahir rahmanir rahim a farkon Fatiha da Bakara, ba buƙatar sai mun maimaita a nan gurin saboda yanayi na lokaci. An fara da harufa guda uku, alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku ana kiransu al-huruf al-muqatta'a, wato harufa ne da suke yankakku, an yayyanka su. Al-huruf al-muqatta'atun, harufan da aka yayyanka su. A ka'ida da ya fi tabbatuwa shine waɗannan harufa ba a fassara su. Ga irin su nan misali a farkon Bakar alif lam mim, ga shi a nan wurin Ali Imran alif lam mim, ga shi a sad alif lam mim sad. Waɗannan misalai akwai irin su da yawa a Qur'ani. Abin da ya fi dace shi ne in an zo kansu sai a ce wallahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi ya san me yake nufi da su. Me yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su? Dalili na farko da yasa muka ce Allah shi ya san me yake nufi da su, dalili na farko shine manzon Allah da ya zo bai fassara ba. Idan da akwai wanda zai san ma'anarsu, to da dace Annabi Muhammad as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama shine wanda zai fassara su. Amma fiyayyen halitta bai fassara alif lam mim ba. Na biyu, al-khulafa al-arba'a, waɗannan khalifofi guda huɗu masu daraja, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu radiyallahu anhu. Waɗannan guda huɗu dukka da suka zo babu wanda ya fassara a cikinsu. Su ma sun tsaya akan Allah ta'ala ne kaɗai ya san ma'anarsu, babu wani wanda ya san ma'anarsu sai Allah. Duk da an samu wasu ta'abbi'ai da kaɗan daga cikin sahabbai sun ba da fassara, to abin da fiyayyen halitta bai fassara ba, sahabbai guda huɗu waɗanda da suka fi kowa daraja ba su fassara ba, to na fi nutsuwa da in na zo kansu na ce wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani. Abu ɗaya da ke cikinsu na fa'ida ko guda biyu da zan faɗa. Na farko shine akwai bayyana mu'jizan Ƙur'ani. Shi Balarabe Ƙur'ani da yarensa ya sauka. Idan ana karantawa, idan ya iya Larabci fusa, yakan fahimci wani daga cikin ma'anan Ƙur'ani. Amma aka karanta alif lam mim ko hamim ko yasin ko tasin mim, baya fahimtar ma'ana. Me dalili? Duk da yarensa ne, Ƙur'ani ya nuna masa shi gagara ba daune. Ko da yarenka ne, to ya fi ƙarfinka. Ita ce hikima ta farko. Hikima ta biyu da take da matuƙar muhimmanci a again shine idan aka kira haruffan, a mafiya yawa za ka ga abun da ya zo gabansu magana ne akan Ƙur'ani ko alkitab ko alƙur'an. Alif lam mim zalikal kitabu.
La raiba fi alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka kitab. In ka je farkon Qasim, alif lam mim sad, sai me? Tilka ayatul kitab. So duk inda zaka ga ayyuka, za ga abun da ya zo a baya mafiya yawa yana magana akan Qur'ani ne. So wannan ke da ishara da cewa akwai ƙarin daraja bayan mu'jiza na Qur'ani, yana kuma nuna cewa wani saƙo ne gare mu cewa shi Qur'anin kansa gagara ba dauni. Ko mun san ma'anarsa iya gwargwado, ba mu gama sanin ma'anarsa har mu koma zuwa ga Allah. A kullum in za ka karanta Qur'ani sai ka ƙaru. Mafhum? Tayyib. Don haka alif lam mim, wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani, ni Isa ban sani ba. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu Allah, la ilaha, babu abun bautawa na gaskiya, illa hu, sai shi, alhayyu, mai cikakkiyar rayuwa, alqayyum, mai tsayawa da kansa kuma ya taimaki wani ya tsaya shi ma da kansa. In ka ce Allahu Allah, wannan suna ne alam na zatin Allah subhanahu wa ta'ala, shine gamammen suna na farko da ke ishara zuwa ga Allah. In ka ce akwai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min da makamantansu, asalin alami na Allah shine Allah. Sauran sunayen suna biyowa bayan Allahu ne. So daga shine asali alam na zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allahu, shi Allah, a ka'idar nahau me matsayin wannan? Na'am, za a yi magana a ɗaukaka sauti na ji, ba ƙasa ƙasa ba. Allahu menene a nahawu? Aran ma ka ɗaga sauti in za ka yi.
Mubtada.
Aran ma ya ce mubtada. Haka ne, Allahu mubtada ne. Ina khabar yake? Aina al-khabar? La ilaha illa hu. Ana kiranta jumla khabariya. A ka'ida jumla khabariya na ce mata jumla sugura. A ka'ida dawo sai ka ce hiya jumlatun sugura, ita ce khabar. La ilaha illa hu. So in ka hada da Allahu da la ilaha illa hu, sai baka ne, sai baka mubtada wa khabar. So in ya zama mubtada a kalma ce, khabar kuma jumla sugura ne da tafi ƙarfin kalma da irin wannan, to in aka hada a wurin malaman Hausa sai a ce jumla kubura. Jumla kubura ita ce jumla da ke da mubtada, khabar naka kuma jumla ne sugura. To jumla sugura ma al mubtada sai baka jumla kubura. In kuma ka samu mubtada a kalma, khabar kalma, sai a ce jumla ismiya. Mafhum? Tayyib. Don haka Allahu la ilaha illa hu, to a nan ya zama jumla ce kubura, li'annaha tatakawwan min al-mubtada'a wal khabar, wal khabar jumla sughra. Mubtada'a ma'a jumla sughra na baka jumla kubra. So da haka shine khabar. Al-hayyu shi kuma menene? Shi ma al-khabaru thani ne, shi ma khabar ne na ne khabaru mubtada na Allah, shi ma yana bayyana Allah ne. Al-qayyum kuma huwa al-khabaru thani, shi ma khabar ne. So daka kana da mubtada a guda ɗaya, ga khabar guda uku. Khabar na farko la ilaha illa hu, jumla sugura. Al-hayyu khabaru thani, al-qayyum khabaru thalith. Aidan mubtada huwa Allah.
Allahu akbar.
An fahimta? Na buɗe wani kenan. Don haka Allahu Allah, la ilaha, babu abun bauta. An kace la, wannan la annafiya lil jinsi ne, tana kora kowane irin abun bauta, tana kuma ba nafi wujud ba ne, tana nafi siha ne. Ko an samu abun bautan da ake bautawa in ba Allah ba ne, to an kauce. Asalin abun bauta shine Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allahu la ilaha, la ilaha illa hu. So kaga ilaha kuma sai a ce me? Ismu la annafiya lil jinsi. Shi ismi ne na la annafiya lil jinsi.
Don haka an sa masa fataha la ilaha ga nasaba a fili saboda me? Saboda masbuqun bila annafiya lil jinsi. Ita kuma la annafiya lil jinsi takan yi irin aikin inna wa anna ne. Amin. Don haka la ilaha, babu abun bautawa. To in an ce ba abun bauta, sai ga wani yana bautawa rana. Rana ba abun bauta ba ne? Abun bauta ne. Ga wani na bautawa wata, wani na bautawa bishiya, ba bauta yayi ba? Kuma anan an ce ba abun bauta, kuma ga wani ya bauta. Ya za ka yi ka haɗa bautarsa da kuma wannan aya ba tare da an samu tuka da walwala ba? Malamai suka ce sai ka nemi wani abin da za ka kaddara bayan ka ce la ilaha, sai ka kaddara wani abu. Before ka kaddara, sai ka gane la ɗin nan nafi wujud ne ko nafi siha ne ko nafi kamal ne. Don haka nafi siha ne. To tun da nafi ya kore ingancin bautar ne, to a nan sai mu ce la ilaha, sai mu kaddara ne haqqun, ba abun bauta da na gaskiya. To ko shi ya bautawa wani abu, to ba na gaskiya ba ne. In an bautawa rana, ba bautar gaskiya ba ne. In an bautawa wata, ba bautar gaskiya ba ne. In an bautawa bishiya, ba bautar gaskiya ba ne. Saboda me? Saboda mun kaddara haqqun. Za ka yi ba mu misali?
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan cikin Suratul Hajj aya ta 62 yace zalika bi anna Allaha huwa al-haq. Wannan saboda shi Allah shine al-haq. To kaga shi ne dalilin sabon kaddara al-haq. Yace zalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. In an bauta wani abu kamar rana ko wata ko ma bayan Allah, to al-batil barna ne. So zaka sai mu ce la ilaha al-haq illa Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma wannan haka malamanmu suka karantar da mutum a karatu a zauri, Allah ya ji kansu. In aka zo fassarar la ilaha, sai a ce babu abun bautawa da gaskiya, amma za ka ga a rubucen ba gaskiya. Amma me suka ce da gaskiya? Saboda ana kaddara alhaq. Zalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Don haka Allahu la ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai ku. Wannan kuwa ɗin kanwa yake komawa? Allah. Shin suna ne na Allah? Wakilin suna ne. Shi za ga a wasu ƙur'ani akan canja kala ɗin, sai a rubuta shi da wani kala ba baki ba, don a nuna shi wannan iya ishara zuwa ga Allah ne. To da haka ku ba sunan Allah ba ne, amma a wannan wuri wakili ne, pronoun ne da ke wakiltar sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci zai ce la ilaha illa hu, wani lokaci zai ce la ilaha illa ana. Ba mu misali. To a bari a ran ma. Babu komai. Inna ne, inna ne.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Wannan cikin Suratul Taha ko aya ta 14, sai ce kaga innani ana Allahu la ilaha illa ana. Kaga huwan nan shine ana. Wa kenan? Allah da yace Allahu la ilaha illa huwa. Wani lokaci kuma sai ya kira sunan nasa ya ce la ilaha illallah.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Wannan cikin Suratu Muhammad aya ta 19. Kaga sai ce fa'alam, ka sani, la ilaha illallah. Kaga huwa da anan nan shine illallah. Don haka ma'anarsa Allahu la ilaha illallah alhayyu Al-qayyum. Mafhum? Tayyib. Don haka al-hayyu, al ɗin nan na al-hayyu sunansa al ne lil istighraq, shine al-hayyu mai cikakkiyar rayuwa. Dukkan rayuwa da ka sani, Allah ta'ala shi ya mallake ta. Abin da ke bayyana maka rayuwa duka ta Allah ne shine saboda bai da farko, bai da ƙarshe, shine farkon, shine ƙarshen.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Wannan cikin Suratul Hadid aya ta 3. Kaga huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa bi kulli shay'in alim. Mafhum? Wanda yake bayyana Allah shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa ta Allah ne subhanahu wata'ala. Babu wata rayuwa da ta ta Allah. Mu rayuwar mu tana da iyaka. Duk dadewar mutum a bayan ƙasa, wata ran sai ya koma zuwa ga Allah. Duk kwanakin da za mu yi a nan, wallahi wata ran sai mun koma. Alqayyum, kalmar alqayyum daga alqiyam ne, ala wazani fai'ul. Fai'ul shine mizaninsa. Mafhum? Fai'ul shine mizanin. So siga ce ta mubalaga. Alqayyum, mai cikakkiyar tsayawa. Me yasa aka ce mai cikakkiyar tsayawa? Saboda shi alqa'imu bi nafsihi ne, wal qa'imu ala ghairi. Shi Allah a ƙashin kansa da kansa ya tsaya, duk duniya bai neman taimakon kowa. Sannan alqa'imu ala ghairihi kuma duk wani a duniya iya neman taimakon Allah. Shi bai neman kowa ya taimake shi don ya zama Allah, amma kai kana neman taimakonsa gabanin ka zama mutum, amma shi bai neman taimakon ka ya zama Allah. Shi yasa ya zama shi alqa'im ne bi nafsihi wal qa'imu ala ghairi, ya tsaya da kansa kuma ya tsaya da waninsa. Shine alhayyu alqayyum. Rayayye ne Allah subhanahu wata'ala, cikakkiyar rayuwa. Alqayyum kuma wanda yake tsayawa da kansa, ya tsaya kuma ya taimaka waninsa. Yanzu in ba don taimakon Allah ba, ai da babu mu. In ba don taimakon Allah ba, za mu iya cin abinci ko mu sha abin sha ba. Daga hannu ina neman taimakon Allah ne, in bai taimake ni ba, hannu ba zai dago ba. Magana ina neman taimakon Allah ne, in bai taimake ni ba, zan iya magana ba. Shekan iska, idan Allah bai taimake ni ba, ba zan iya sheka ba. Duk abin da nake a rayuwa ina neman taimakon Allah. In Allah ya ga dama bai taimake ni ba, idan zan fasara ayar, tafsirin ba zai zo ba. In Allah bai taimaki arama ba, ayar ba za ta zo ta ba. Shikenan sai haka sai ya shafe, sai a ja, sai ka gar fasara ko mai jan a ɗauke wuta ba za ta zo ta ba. Shi yasa hatta karatun da muke yi sai Allah ya taimake mu. In bai taimake mu ba, wallahi ba za mu iya ba. Don haka alhayyu kuma alqayyum, shi Allah alhayyu ne kuma alqayyum ne. Wannan mun ce su ne asma'ullahi al'azam. Mun yi tafsirin su ba dan ɗaya ba ƙarƙashin Ayatul Kursi, aya ta 255 a Bakara, cewa sun maimaitu wurare uku a Qur'ani. Bakara aya ta 252 a da biyar, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Sai wannan aya ta biyu a cikin Ali Imrana, sai ta uku cikin Taha, wa anatil wujuh lil hayyil qayyum, aya ta 111. Waɗannan su ne wurare uku da Allah ya kira al-hayyu al-qayyum. Su ne muhimman sunaye da suka tabbata a sunna da in kana addu'a kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai karɓi addu'arka, Allah ta'ala zai amsa maka addu'arka. Don haka Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, shi al-hayyu ne kuma al-qayyum ne. Ma'anar ayin ya fito? An fahimta? Tayyib, na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah ya ce nazzala alayka alkitaba, ya saukar a kanka da littafi, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, mai gaskata, lima baina yadayhi, abin da yake gaba gare shi, Wa anzala Taurata, kuma Allah ya saukar da at-Taura, shine Old Testament ko? Wal Injil, da kuma Linjila, New Testament. Allah ya ce duk ya saukar da su. Allah ya ce nazzala alaika, ya saukar a kanka. Waye ka ɗin nan? Nazzala alaika shine manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Qur'ani a kansa aka saukar da shi? Ina aka saukar da shi? A cikin zuciyarsa.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Wannan ƙarshen Shu'ara ko? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun min al-munzirin, aya ta 193 da 194. Kaga nazala bihi ruhul amin, rai amintaccen nan mala'ika da bai sauko da shi, sai ce ala qalbika. Kaga nazzala alayka alkitaba, ay ala qalbika alkitaba. Alayka nan sai ka ce nazzala ala qalbika alkitab. Allah ya saukar da littafin a zuciyarka. Saboda me? Saboda wannan aya ta 193, nazala bihi ruhul amin ala qalbika. So ala qalbika shine alayka. A asalin zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka saukar da Qur'ani. Nazzala alayka, kuma ya ce alkitab. Wanne ne alkitab? A magana mafi inganci shine alquran. Kalmar kitabun ala wazani fi'alun ana fassara shi ne ala wazani maf'ulun, ay maktubun. So da haka shi Qur'ani maktubun ne, rubutacce ne, rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, rubutacce ne gaba gare mu muna karantawa. Don haka alkitab ay al-maktub, Qur'ani rubutacce shine nazzala alaykal kitaba, ya saukar da wannan littafi akan zuciyarka, ay nazzala ala qalbikal kitaba, ya saukar da wannan alkitab. Alkitab kuma shine alquran, ay nazzala ala qalbika alqur'ana bil haqqi, sai ce da gaskiya. Duk abin da ke cikin Qur'ani gaskiya ce tsantsa a ciki, babu wani abin da ba gaskiya ba. Nazzala alaykal kitaba bil haqq, da gaskiya Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ne, ya saukar da Qur'ani. Kuma sai ce musaddiqan lima bayna yadayhi. Musaddiqan, musaddiqan ay mufaddilan, wannan a matsayin ismul maf'ul ne, yana ne gaskata lima bayna yadayhi, abin da ya zo gaba gare shi. Wanne ne ya zo gaba gare shi? Shine at-Taura ta zo gaba ga Qur'ani, Injila ta zo gaba ga Qur'ani, Zabura ta zo gaba ga Qur'ani, Suhufi Ibrahim gaba ga Qur'ani, Suhufi Musa idan ba at-Taura ba ne wannan ma gaba ga Qur'ani. Sai aka ba da misalai wa anzala, kuma Allah ya saukar da at-Taura, ta littafin at-Taura da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam, wal Injila, da Injila da aka ba wa Annabi Isa alaihi salam. Abinda nake so a nan mu kula da shi, a ka'idar Larabci idan kalma gina kalma ya saba, to ma'ana dole ya saba. Idan ka ce kalmar go sai ka ce going, so dole fassaran go da going ya saba. In ka ce eat, ka ce eating, so dole sai an saba fassara. Dole ma'anar eat daban, eating daban. Suna da alaƙa da juna tun da tushen ɗaya ne, amma kuma sai an samu saɓanin fassarawa. A nan sai ya ce, duba farkon aya, sai ya ce nazzala. Da ya zo a Taura da Injila sai ya ce wa anzala. Nazzala da wa anzala. Mafhum? Tayyib, menene bambancin su? Nazzala an sassaukar, shine bitadarruj, kaɗan kaɗan kaɗan. Wa anzala kuma abu ya sauka a lokaci ɗaya. Abin da ya sauka kaɗan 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 sai a ce nazzala. Abin da ya sauka lokaci ɗaya sai a ce anzala. To shi Ƙur'ani ai sauka biyu yayi, akwai anzalan kuma akwai nazzala. Har ma to zai nemo.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa qur'anan.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wannan wani sura ce? Aya ta nawa? A shafin Qur'ani dan Madina da ina take? Ta shafin ina? Ƙarshe ko? Ta nan ko? Sannan ita ce daga nan aka fara zuwa ƙarshe ko? Aya ta 105 da aya ta 106. Kaga sai ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi a dunkule daga saman duniya zuwa, daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, wanda aka saukar da shi jumlatan wahida a dunkule waje ɗaya. Wa bil haqqi nazal kuma da gaskiya ya sauka a cikin shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina. Shine kaɗan kaɗan kaɗan. Wa bil haqqi anzalnahu min al-lawhil mahfuz ila sama'i dunya wa bil haqqi nazal munajjaman ila an-nabi fi khilal 23 sana. To kaga nan da aka ce nazzala alaykal kitaba, iya ishara zuwa ga saukansa na me? Saukansa akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ya ce bil haqqi, da gaskiya. A waccan aya ta 105 a Isra'il sai ya ce wa bil haqqi anzalna, kaga bil haqqi kuma wa bil haqqi nazal, sai maimaita gaskiya. Don haka nazzala ala qalbika alqur'ana bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Na'am.
من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Min qablu, gabanin nan, hudan linnasi, su ne suke shiryar da mutane. Attaura da Linjila gabanin saukan Qur'ani su ne alkutubus samawiyya. Yasa ya ce min qabl hudan linnasi wa anzala alfurqana, Allah ya saukar da alfurqan. Innal ladina kafaru bi ayati Allah, wanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum, suna da azabun, azaba, shadidin, mai radadi. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, zuntika, ma'aboci damka ne wajen saka wanda ya saba masa. Kalmar min qablu, min qablu, gabannin nan, hudan, shiriya ne, linnasu, ga mutane. Menene matsayin hudan anan? Na'am. Hudan menene? Hal ne? Ka'ida hudan anan maf'ulun ne li ajali, maf'ul ne li ajali. Min qabl hudan linnas, amma da aka saukar da Qur'ani, menene hudan linnas din?
At-Taura da Injila.
Bayan an saukar da Qur'ani kuma ba sai ya zama Qur'ani shine hudan linnas. Ba laifi ka ɗauko mana aya, inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بآيات وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
bil akhirati. Cikin Suratul Isra aya ta 9 da kuma aya ta 10. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira Wa annal ladina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. Wa yad'u al insanu bish-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayn famahawna ayata al-layl wa mahawna ayata an-nahari waja'alna ayata an-nahari litabtagu mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu wa kulla insanin alzamnahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawma al-qiyamati kitaban اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي بنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى. Duka ayoyi suna da munasaba, gaba ɗaya suna da munasaba, sai dai ba tafsirin su za mu yi ba. Kawai dai daɗin su yasa daga ga tsaya ba. Mu tsaya kawai akan ta 9 da 10. Kaga ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga hudan ɗin nan shine yahdi lillati hiya aqwam. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, yana bushara ga mu'minai da suka yake na ƙwarai, anna lahum ajran kabira, suna da lada wanda yake mai girma. Allah ta'ala ya ba mu lada mai girma. Don haka kaga shine min qabl hudan da nasu wa anzala al-furqan. Menene furqan a nan? Zaka ɗauko aya?
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Wannan suratul furqan ai ayar farko ne ma wannan, ai gidan kowa ma akwai. Gage sai ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi, ya saukar da al-furqan mai bambance ƙarya da gaskiya, shiriya da bata akan bawansa, shine Annabi Muhammad, li yakuna lil alamin, dan ya zama ga talikai nazira mai gargaɗi. Don haka min qablu hudan lin nasi wa anzala al-furqan, wa anzala al-furqan. Tafsirin farko suka ce al-furqan qur'ani ne, shi ake nufi da nazzala alaykal kitaba. Alkitab da aka ce nazzala shine saukansa daga lauhul mahfuz zuwa saman duniya. Anan wa anzala al-furqan kuma saukansa daga saman duniya shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Sai suka ce an yi taukidi ne, an faɗe shi aka ƙara maimaita shi. Ma'ana ta fito fili? Na biyu suka ce wa anzala al-furqan iya nufin siffa ce ta Qur'ani. Shi Qur'ani nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Ai a cikin Qur'anin sai muka saukar maka da al-furqan, shine abin da zai taimake maka wajen bambance gaskiya da ƙarya, fari da baki, shiriya da bata. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma sai ya zama lokacin da aka saukar da at-taura ma furqan ne, lokacin da aka saukar da Linjila ma furqan ne, bambanta ƙarya da bata. Mafhum? Tayyib. Don haka min qabl hudan maf'ul ne li ajali, linnasi, linnasi wa lamun ne ana? Na'am, wata lamun ne linnasi? Ba wanda zai iya fasani? Na'am. Linnasi an ban faɗi dalilin saukarwa ga mutane aka saukar, an saukar da shi don mutane. Kaga yana Allah da dalilin saukar sa ne. Hudan linnasi, suwaye nas? Su ne albashar, banu Adam. Dukkan ƴaƴan Annabi Adam sun shiga cikin annas. So duk wanda yake ɗan adam ne a ko ina yake a duniya, Qur'ani an saukar dan shi ne. Don haka min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan, kuma mun saukar da al-furqan. Mafhum? Innal ladina kafaru, lalle ne wanda suka kafirce, bi ayatin la, kalmar ayatun shine mufradi, bi ayatin lahi wannan jam'ul muannath salim ne, da ayoyin Allah ga su nan a cikin Qur'ani, dukkan ayoyinsa. Ayoyin Allah kala biyu ne, akwai ayoyi kauniya, akwai ayoyi shar'iyya. Ayoyi kauniya su ne abubuwan da Allah ya halitta muke gani. Sama aya ce ta Allah, Ƙasa aya ce ta Allah, rana ayar Allah ne, wata ayar Allah ne, taurari ayar Allah ne. Dukkan abin da ka duba na halittu ana kiransu al-ayat al-kauniyya, su ne ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine innal ladina kafaru bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wanda suka kafurce da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga abin da suka kafurce wa ayoyin, wani yanzu sai bauta wa rana. Kaga bauta rana, ai Allah bai halicci rana dan a bauta mata ba, ita ma ranan Allah ne ya halicce ta. Wani zai bauta wa wata, Allah bai halicci wata dan a bauta mata ba, ya halicce ta ne, ita ma baiwa ce ta Allah, tana bautan Allah din ne. Wannan su ne ayat kauniyya. Akwai ayat shari'iyya, ayoyi na shari'a, su ne waɗannan da muke ta karantawa. So wani zai juya wa ayoyi na kauniyya baya da na shari'iyya, wani kuma zai dada na sama, ba zai dada ayoyin da Allah ya saukar ba. So abinda ake nema, duk abinda Allah ya halitta a duniya mu yi imani halittun Allah ne. Abinda Allah ya saukar ya ce mu yi kaza mu yi, abinda ya ce mu bari mu bari. Don haka waɗanda suka bijire wa ayoyin Allah, lahum suna da azabun shadidun, azaba wacce take mai raɗaɗi, azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce azaba ta ne ta wuta, ita ce wanda Allah yake sifata wa in yastaghithu yughathu.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Wannan cikin Suratul Kahfi kenan aiko, aya ta 29. Allah ta'ala ya ce wa in yastaghithu, aka sa 'yan wuta a wuta, yughathu bima'in, za su nemi taimako sai a ba su ruwa, kalmuhul yashwil wujuh, ruwan da idan mutum zai sha sai ta kukan kishirwa a wuta, wuta, wuta. Idan ya nemi a taimake shi ya sha ruwa, yana ɗaukar ruwan daga zai sa a fiskarsa sai ruwan ya kona fiska, sai ka ga duk naman ya ƙone, kwarangwal kashi kawai kake gani, kwarangwal. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Abun sha yayi muni, ruwan baya shawuwa, za a kai fiska ma zai kona fiska. Yana cikin siffar lahum azabun shadidun, azaba mai raɗaɗi Allah ta'ala yake musu. Allah ya kare mu daga azaba. Dukkan abun da zai kai mu zuwa ga wuta, Allah ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Allah ta'ala ka ba mu ikon nisantar wuta. Allah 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 ka ba mu ikon nisantar wuta a itikadinmu da maganganunmu da ayyukanmu. Allah ka kare mu daga wuta. Don haka ya ce wallahu, Allah azizun, mabuwayi ne, shine zul izza. Allah mabuwayi ne. Mu ana karantar da mu kaskantar da kai, saboda mu makhlukai ne, halittu ne ɗan ƙanana a cikin halittun Allah. A yanayin girma mu ba kowa ba ne. Allah da ya ɗaukaka darajar ɗan adam ne saboda me? Saboda shirya da ya bashi. Amma mu a cikin halittun Allah ba wani abu ba ne a ɓangaren girma ko ƙarfi. Amma shi Allah, tunda Allah ne, yana iya yaba kansa. Wallahu azizun, shi mabuwayi ne, shi ne zul izza. Shi yana yaba kansa, ma'abocin izza ne Allah ta'ala ke. Shi azizun ne, na cikin sunansa al-aziz. Kaga a nan yanzu mun samu sunayen Allah a karatun yau. Akwai na farko Allah, na biyu al-hayyu, na uku al-qayyum, na huɗu al-aziz. Sunayen Allah huɗu sun fito a karatun yau. Zuntiqam, ma'anar intiqami shine Allah ma'abocin intiqami ne, shine wanda ya masa laifi. Allah yana da ikon da zai iya kama kowa. Duk duniya babu wanda zai ce ya fi ƙarfin Allah. Shine zuntiqam. Kuma intiqami shine za a kama mutum gwargwadon to ina ga armaci.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
22. Muhallu shahid, inna minal mujrimina muntaqimuna. Allah ya ce ga mujrimai su ne ɗan wuta ko wanda suka bijire masa, sai ya ce muntaqimuna, mu masu menene? Intiqami ne, masu damkar su ne, shine zuntiqam nan. To kaga kenan Allah yana afuwa ga mai imani. Suwa yake damka? Inna minal mujrimina muntaqimuna, su ne mutanen da Allah ta'ala yake damkar su. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga damka ta Allah.
Amin.
Allah ta'ala ya kare mu daga damkarsa.
Amin ya
Allah ta'ala ya kare mu daga damkarsa.
Amin ya
Allah ya kara mana ikon yi masa biyayya dare da rana. Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana.
Amin.
Allah ya ba mu ikon bin sa dare da rana.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
آمين. آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء الدين.
آمين.
ودمر المنافقين.
آمين.
ودمر المنافقين.
آمين.
ودمر المنافقين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين أينما كانوا.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.